Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda ake list. Me ake nufi da list? Ana nufin abin da ake nufi da list shine ka jera abubuwa. Ana amfani da list ta hanya guda biyu. Ana amfani da ordered list da kuma unordered list. Bari mu ga bambanci tsakanin ordered list da unordered list. Alal misali, a site naka kana so ka yi listing out, a site naka kana so ka yi listing out types of, alal misali a ce types of programming languages. Alal misali ire-iren programming language, sai ka ce za ka yi amfani da list ne, imma ka yi amfani da ordered list ko kuma unordered. Bari mu fara kallon yadda ake aiki da unordered list. Unordered za ka yi amfani da UL ne, unordered list. Tsakanin za ka sa list naka. Wannan UL ɗin shi list naka zai kasance zai samar dot dot dot, sai ya sama, sai ya ajiye ma list naka a gaba. Misali mu ce muna da Python, list na biyu mu ce muna da HTML, list na gaba muna da CSS, list na gaba muna da JavaScript, list na gaba muna da PHP. So mu yi saving ɗin file namu, mu je browser mu yi refreshing mu gani. So za mu zo ƙasa ne, ƙasan hoto. Ga shi nan ana kallon yadda muka yi aiki da unordered list, ya jero mana da list ɗin da muke da shi ta hanyar unordered list. Unordered list zai jera ma abubuwan ne ta hanyar dot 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 dot. Amma shi ordered list zai jero ma abubuwan ta hanyar nambobi ne. Bari mu gani. Mu yi copying wannan ɗin, mu yi copying wannan ɗin, wannan code ɗin, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi. Idan muka yi pasting kawai a nan wajen UL ɗin nan, za mu cire U mu sa O. Nan ma mu zo mu cire U ɗin mu sa O, ya zama ordered list kenan. Mu yi saving, mu je mu yi refreshing na browser mu. So ga shi a nan. Wannan shine bambanci tsakanin ordered list da kuma unordered list. Na saman shine unordered list, na ƙasan shine ordered list. Ordered list shi zai jero ma abubuwanka a dot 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 ne. Ordered list kuma zai jero ma abubuwanka in number. Shine bambanci.